Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Sarƙaƙiya wanda Sana Ismatazu ta wallafa. Cikin ikon Allah sun shigo garin Kano cikin kiyayewar Ubangiji. Kai tsaye gidan Inna suka nufa. Suna yin fakin, Najwa ta fito a hanzarce, ko yaran bata ɗauko ba. Mustapha ya yi murmushi ya ɗauko Al-Hussein, Awal ya ɗauko Al-Hassan, da gudunta ta shiga cikin gida. Inna na zaune a kan tabarmar karauni. Yayarsu ta ɗauki buta za ta shiga ban ɗaki, tsolom kamar an jeho ta ta faɗo gidan. Assalamu alaikum. Cikin razana ta saki butar, a guje ta nufi gurin Inna tana gunjin kuka, faɗi take, "Innar mu." Gaba ɗaya mamaki ne ya hana su magana, Inna sai hawaye kawai take yi. A haka su Mustapha suka shigo, kawai Inna abinsu take yi da kallo har suka zauna. A sanye yayarsu ta ƙaraso ta zauna, bayan komai ya lafa, mijin yaya Zainab ya yi musu bayanin komai game da yadda suka ganta da yadda matar Bafa mai gari ta gaya musu ta samo ta. Jikinsu ne yayi sanyi, zuciyoyinsu cike da tausayinta. Sun yi jungun jumgum suna jinjina al'amarin Ubangiji. Kafin ka ce kwabo, makota sun cika gida 'yan taya murna. Mamar su Husna tuni ta yi mata waya an ga Najuwa, tun a wayar take tsalle da murna, dama gobe za ta zo. Sai la'asar Mustapha ya bar gidan Inna, amma ya tafi da 'yan biyunsa sai dare sannan zai dawo da su. Najuwa ta so hanawa, amma Inna ta ce ya je tunda suna cin abinci. Kai tsaye Mustapha gidan Farida ya nufa, ya yi mata albishir, ta ɗauki 'yan biyu sai rawa take yi har da hawaye. Maryam kuwa tuni ta yi wa Abdul waya ta garzaya gidan Inna. Sallama ya yi musu ya nufi gida. Cikin nutsuwa ya yi sallama, mama ta amsa da faɗin, "A'a Mustapha, yanzu kake tafe?" Ya ce, "Eh wallahi mamar mu." Ta ce, "To ina kuma ka samo yara masu kama da kai, hala tagwaye ne?" Cikin murmushi ya ce, "Mamar mu, duba su da kyau ki gani." Ta kafe shi da ido, gabanta na tsananta faɗuwa. Cikin ruɗani ta ce, "Mustapha, ina ka sami yaran nan? Komai na wannan ɗayan naka ne. Amma idan ba gizo ido na yake ba, wannan kam Najuwa ce, ikon Allah, Allah mai halitta." Shar hawaye ya kwaranyo mata, shi ma Mustapha haka, amma shi na farin ciki ne. Cikin murmushi ya ce, "Mamar mu, yaran Najuwa ne." Mama tana zaune sai ta miƙe tsaye cikin mamaki ta ce, "Mustapha, kada ka yi min wasa fa." Ya ce, "Wallahi mama yaranta ne." "An ganta?" "Eh, mun gano ta." "Ikon Allah, dama neman ta kuka tafi, ina kuka samo ta?" Ya ce, "A'a mama, tafiyar mu daban, haɗuwar mu kuma ikon Allah ne." Nan ya shiga labarta mata komai dalla dalla tun daga farko har zuwa ƙarshe. Mama tsabar farin ciki har da kuka ta yi. Cikin takaici ta ce, "Lallai biri ya yi kama da mutum." Nan ta labarta masa yadda suka yi da Asabe, jikinsa ya yi sanyi sosai. Da magariba ya shirya yaran suka fito a motarsa tare da mama. Gurin sayar da kayan yara ya tsaya ya yi musu siyayya mai yawa. Sannan ya siya wa Najuwa dogayen riguna, mama sai sa masa albarka take yi. Gasassun kaji manya da kuma fresh milk ya siya suka nufi unguwar Ɗan Dishe. Mustapha ya parking, Awal ya hango shi da sauri ya zo ya karɓi yaro guda. Mustapha ya ɗauki guda suka shiga ciki. Da fara'a Inna ta amshe su suka zauna. Bayan an gaggaisa ta yi musu jaje. A kunyace Najuwa ta zo ta sunkuya ta gaishe ta, ta amsa tana shafa kanta, ta yi musu jaje. Nan take ta gaya musu yadda suka yi da Asabe, kowa ya cika da mamaki. Suka haɗa baki wajen faɗin, "To Allah ya shirye ta." Yaran da gudun su suka nufi mahaifiyarsu, sai ta ware musu hannu ta rungume su, ƙwallace ta tara a idanuwanta ta limshe ido. Karab suka haɗa ido da Mustapha ta hasken wutar lantarkin da ya ratso ɗakin, ya girgiza mata kai sai ta yi murmushi kawai. Ta ja su zuwa ɗakinta wanda ya zama na yayarsu. Awal ne ya shigo da kayan da Mustapha ya kawo, nan Inna ta yi ta sa masa albarka. Cikin zolaya Awal ya ce, "Mu kam za mu sha damammiyar fura." Mustapha da Najuwa suka kwashe da dariya. Mustapha ya ce, "Yoni na san abin da kake nufi, ga yawa addarka." "Inna, gaskiya fa ku shirya, Awal yayo kamun yar fillo." Najuwa tana daga ɗaki ta leƙo ta ce, "To ba za ku sha ba." Ai kuwa Inna me za ta yi in ba dariya ba? Najuwa ta ce, "Wato daɗi soyayya har an koya maka fillanci ko?" Kai ya sosa yana dariya, Inna ta ce, "Kun dai jagwalgwalan ku kun bar mu a duhu, wai me kuke nufi ne?" Najuwa ta yi musu bayani, nan aka yi dariya. Ta miƙe har ta kai bakin ƙofa ta ce, "Awwal, zo ka karɓa," ta faɗa da harshen Fulatanci. "To gani nan." Nan suka fahimci me ta ce, suna shiga ɗaki ta ce, "Ka kai wa baban yaran nan abinci." Ya ce, "Kai adda, a gidan innar?" Ta ce, "Gidanku Awwal, mijina ne fa." Ya ce, "To adda."
Hakan na da kyau. Haka suka yi ta rahar su. Su Mustapha ba su bar gidan nan ba sai ƙarfe 10. Ya so kaɗai cewa su yi hira da Najuwa, amma babu hali. Don haka wayar hannunsa ƙarama ya bawa Awal ya kai mata, ya riƙe babbar. A daren kaf yaran inna duk sun zo sun ga Najuwa, sun mata jaje tare da nasiha akan kaddara. Najuwa ta yi wanka, ta yi sallar isha'i, ta yi wa yaranta wanka. Nan da nan suka samu bacci. Kwantar da su ta yi suna hira jefi-jefi da su inna. Rabin hirar labarin su Murjanatu ne. Karfe 12 ta yi musu sallama ta tafi wajen yaranta. Tana shiga ƙarar waya ya karaɗe ɗakin. Ta saki ajiyar zuciya. Sai a lokacin ne ta tuna da ita tun lokacin da Awal ya kawo mata. Cikin sanyin jiki ta ɗauka. Kusan kira bakwai bata amsa ba. Sallama ta yi. Ko bacci ta farka ba za ta manta muryarsa ba. Cikin shauki ta limshe ido, wani sanyi take ji a ranta. Daga nan suka soma hira tun tana nokewa har ta saki jikinta sosai. Sai dare sannan suka yi sallama. Washe gari suka tashi da bakuncin Husna. Sun sha koke-kokensu sosai. Daga bisani suka watsake. Satin Husna 2 ta koma gidanta. Kafin cikar sati guda Najuwa ta yi bulbul, haka ma yaranta. Mustapha kullum cikin ɗaukar su yake yi zuwa siyo kayan motsa baki. Sun yi sabo da shi sosai. Da sun gan shi za su soma dariya suna ɗaga hannu. Inna har gida ta je ta yi wa Alhaji Hamza godiya. Lokacin da suka cika sati 2 aka shirya tafiya don zuwa yi wasu Baffa godiya da kuma gaisuwa da roƙon iri. Inna da yayarsu da Anti Zainab, sai Awal da Mama, Mustapha da Najwa da Alhaji Hamza. Tsaraba sosai Mustapha ya yi musu ta kayan amfanin yau da kullum. Sun yi farin ciki sosai kuma sun samu tarba ta mutunci. Bayan an gaggaisa ne aka gabatar da kowa a wajen Baffa, suka yi masa godiya. Abinka da sarakan kara, nan da nan ƙwarran fura suka dinga layi, ga nono mai kyau ana ta saukar baƙi. Najuwa na cikin gida nan ta gabatar da mahaifiyarta da mahaifiyar mijinta da kuma surukuwarsu. Ai kuwa sun ga kara sosai. Su Hassan sai nan nan ake yi da su. Najuwa ta kalli Murjani ta ce, "A'a surukata, me labari bayan rabuwa?" Ta ce, "Adda, ke fa uwa ce." Najwa ta ce, "Ƙaramar uwa ko?" Ta ce, "Wai ko Murjanatu kina ganin Baffa zai ba mu auren ki?" Murmushi ta yi kanta a ƙas ta ce, "Gaskiya idan na ce miki eh ko aka san haka na yi ƙarya, saboda ban taɓa gani ba. Idan kin ga an yi aure an bar garin nan, to zuwa Matazu ne ko kuma Santa ko kuma ki auri ɗan garin nan ku bar garin tare." Jikin Najuwa ne yayi sanyi ta ce, "To Allah ya taimaki ɗana a bashi auren Murjanatu, yana ƙaunar ki sosai." Murjanatu ta yi murmushi cikin jin kunya ta ce, "Amin addar mu." Ta ce, "Awu, kina son sa?" "Eh adda, ina son sa saboda ya ce zai sani a makaranta, ni kuma ina son karatu." Ta ce, "To Allah ya cika miki burinki Murjanatu, ni ma ina son na ga kina karatu domin yana da amfani sosai." A ɓangaren su Mustapha kuwa, bayan sun gama gaisawa, nan Alhaji Hamza ya gyara zama ya zayyana masa abin da yake tafe da su. Da farko Baffa ya so tarjewa, amma da lalama da komai Alhaji Hamza ya yi masa bayanin ƙudurinsu. Da ke mutum ne mai fahimta bai ja da maganar ba, ya amince bayan ya ji ta bakin Murjanatu. Zukata sun cika da farin ciki, nan da nan aka tsaida magana wata 4 masu zuwa. Bayan an gama, Alhaji Hamza ya sanar da Baffa ƙudurinsa na son gina musu titi da makaranta, sai kuma masallaci. Ya nemi a samu babbar gona zai saya. Baffa ya jinjina a burinsa sosai. Tashi suka yi suka zagaya wajen gari, a nan ne ya zaɓi manyan filaye guda biyu aka tsadance ya biya. Sannan ya alƙawarin turowa a fitar musu da foundation tare da hanyar mota. Sai la'asar sannan suka baro garin cike da farin ciki. Kwanci tashi su Najuwa suka sha bikin Murjanatu, aka kawo ta Kano. Watan ta ɗaya Awwal ya saka ta a makarantar boko da Islamiyya. Sosai ta mai da hankali, karatu take yi sosai. Nan da nan ta waye, musamman duk Asabar da yake kai ta wajen Najuwa tana yi nar mata, zaman su gwanin ban sha'awa. Lokuta da dama idan Murjanatu ta ji ana labarin kaddarar Najuwa, takan raya a ranta cewa ita dai kaddarar Najuwa ta zama mata haske ga rayuwarta. Ta yi mata gata tare da ƙauyensu. Tafa suke sun dawo daga kai yara siyayya. Misalin ƙarfe 6 na yammaci suna shiga kwanar gida ta hangi wata almajira na cin kan zuwa bakin kwata. Cikin hanzari ta tsayar da Mustapha suka ƙarasa wajen. Suna zuwa gabanta ya faɗi ganin Saude. Lallai ta amince duniya budurwar wawa. Bata gane ta ba sai da ta yi mata bayani. Ai kuwa ta dinga kuka tana neman yafiyarta. Kuɗi ta bata tare da yi mata kwatancen gidanta. Mustapha na mota cike da haushi, ko fitowa ya ƙi daga motar. Ko da ta koma tsaki ya dinga ja yana yi mata faɗa. Haƙuri kawai ta bashi suka nufi gida. Washe gari Saude tun safe ta zo, kasancewar Mustapha na gida ya dinga tsaki yana faɗa. Cikin taushin murya ta ce, "Haba abban twins, ban san ka da wulaƙanci ba, ba haka ake yi ba." Ya ce, "Najuwa, ba na son abin da zai jawo mana damuwa har ya tuna mana rayuwar baya." Ta ce, "Haba Hubbi, mun yi sagujewa ƙaddarar mu ne?" Kai ya girgiza mata. Ta ce, "Yau wanawan mu je mu gaisa ko?"
Tana so ta roƙi afuwarka. Tare suka jera tana zaune akan kujera a ɗarare. Bayan sun gaisa ne Najuwa ta tambaye ta ina Asabe, cikin kuka ta ce in na tara su bayan wata 2 sakamakon haɗarin mota. Ni kuma yayyena duka suka kore ni. Cikin tausayawa Najuwa ta yi mata nasiha, ta bata kaya da kuɗi, har gida suka kai ta suka ba wa yayyen nata haƙuri. Najuwa ta saka Sauda a makaranta. Mustapha kuma ya ɗauki Ahmad share-share da goge-goge a kamfani. Cikin ikon Allah ta samu miji mai gadin Mustapha. Bayan an yi bincike an yi gwajin jini aka ɗaura musu aure ta tare a gidanta. Kwanci tashi yaran Najuwa sun cika shekaru 3. Bayan sun kai wa Husna ziyara sun dawo daga Abuja. A shekarar aka saka su a makaranta. Makarantar akwai ƙwararrun malamai sosai. A shekarar kuma Mustapha ya kai Inna da mama aikin hajji. Najuwa ta zama babbar mace. Mustapha ya bata jari ta soma business ɗin kayan kicin da atamfofi. Husna ke turawa Kano suna saidawa. Bayan dawowar su Inna, Murjanatu ta haifi kyakkyawar ‘yarta mai kama da ita sak, ta ci sunan Inna ake kiranta da mama. Farin ciki ya cika wannan iyali sosai, kullum cikin godiyar Allah suke yi. A shekarar ne kuma yaya Aisha ta auri Malam Liman. Haka rayuwarsu ta ci gaba da kasancewa cikin rufin asiri, kwanciyar hankali da kuma yalwar arziki. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken Sarƙaƙiya wanda Sana S. Matazo ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku tun daga farkonsa har zuwa yau da muka kawo ƙarshensa. Alkhairan da ke cikin wannan littafi Allah ya sada mu da su, aka san haka kuma Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mustapha Abdulrahman wanda ya ɗawainiyar sada ni da ku. Zainab mai agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.